Tafarkin rayuwa.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake sada da mu a cikin wani shiri. Shiri na musamman wanda wannan tasha ta tanadar muku saboda kasantuwan waɗannan manya-manyan maluma namu a tare da mu, inda shirin zai ɗauki kwanakai yana zuwa muku a irin wannan lokuta kai tsaye. Shirin na musamman mun mai taken Hannunka Mai Sanda, wanda zai duba a rayuwar al'umma, musamman a mazauna ko in ce mutanen Najeriya, da kuma yanayi da ake ciki na siyasa, inda shirin zai ɗauki kwanakai yana tattauna wato gudunmawar al'umma akan abin da ya shafi siyasa, tun daga malamai, haka zalika su 'yan siyasan kansu, matsaloli da ake fama da su na rashin haɗin kai, rashin jituwa, sai kuma matasa da ake amfani da su a matsayin 'yan bangar siyasa ko 'yan jagaliya, da dai sauran al'umma, da kuma shawarwari da za mu samu a wajen waɗannan dattijawan malamai masana ƙwararru da suka yi mu'amala da mutane kala daban-daban a duniya. Akramakumullah, barkanku da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin shirin dai a nan kusa da ni akwai Sheikh Abdul Wahab Abdullahi Muhammad Sunna wal Jama'a, sai kuma Sheikh Dr. Muhammad Suleiman, malami a jami'ar jihar Kaduna da take garin Kaduna a tarayyar Najeriya, babban limamin masallacin Sultan Bello, shugaban cibiyar Arrayyan, da dai sauran matsayi na malam da an sha faɗansu a wannan tasha mai albarka. Masu kallo, kafin in cika ku da komai, zan sake komawa ga wa'annan maluma domin mu buɗe shirin. Zaman namu na yau shine zama mai taken gudunmawar malamai a ɓangaren siyasa. Insha Allahu za ku ji wace irin gudunmawa ce a ci ya kamata su bayar, sannan za ku ji masu ganin cewa aibi ne malamai su shiga siyasa ko kuma su narke a cikinta, menene shawarwarin malamai wajen a ce malamai sun yi magana akan siyasa insha Allah. Na sake dawowa, sannan Malam Sheikh Abdul Wahab, zan fara da kai. Akramakumullah, wace irin gudunmawa ce ya kamata a ce malamai sun bayar a ɓangaren siyasa, kasantuwansu na wani yanki mai mahimmanci a cikin al'umma?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ana tambaya ce mai muhimmanci ya Malam Umar, kasance cewa rayuwanmu mun samu kanmu na kwakwai da tsarin Bature wanda ake kira democracy. Zabin shugabanni, shari'a Musulunci bai shiga ciki ba, ya yi ruwa da tsaki a ciki ba, ban shi ya yi. Ba nassi cewa ga yadda za ku zabi shugaba. Shari'a ba ruwansa da wannan. Akwai isharat, alamomi. Shugaban talikai alama ya nuna, sheshuru.
Cewa in ya rasu Sayyidina Abubakar ya zama khalifa.
Alama ya nuna.
Na'am.
Alamomi ya nuna. Abballahu wal mu'minuna ila Abubakar. Ya ishara da yawa. Da Sayyidina Bakar kuma ya zo, shi ya tayin ce wane kai ne zaka gaje da shawarwarin sahabai, bai yi da ka ba, shi da ya shawara.
Na'am.
Da Umar ya zo, shi ya kafa shura. Da ya kafa shura, shi azaba a ciki. To mafi yawa al'umma in aka ce democracy, shi a kalle shi daga Turai ya zo, shi a kyamance shi.
Na'am.
Ba duk abin da ya zo daga Turai za mu zubar da shi ba. Mai kyau mu ɗauka, mara kyau mu zubar. Zabi shugabanni su jagoran mu.
Na'am.
Addinin Musulunci na da rawa a kansa, a cikinsa, ina da nasa a ciki. Saboda haka ka zabi mutum da zai ya san ya kamata. Ba wanda zai wannan sai ɗaliban ilimi da malamai.
Na'am.
Malamai rabbaniyu, malamai wanda sun san ya kamata, za su kusa kansu su gan cewa an zabi shugaba mai hankali, barde, mai amana, jagora, su ba da shawara.
Gaskiya ne, malam.
Malami zai ba da wannan shawara, Malami zai gan isaya gan an shugabanci mutane masu amana, ko da kafiri ne zama yana da amana.
Na'am, to malam, Allah ya saka da alheri. Bari mu koma wajen Dr.
Na'am.
Muhammad Suleiman kuma akan wannan gaba dai har yanzu mu ji tashi. A malam, kamar malam ya nuna cewa akwai ta'asil ma, ko a ce siyasa tana da ma asali a addini. Wa in kana za mu ce ita dimokuraɗiyya wani abu ne da ya sake zuwa mana sabo, amma duk dai tsarin shugabanci ne. Me malam zai iya ce mana a wannan gaba da kuma batun gudunmuwar malamai akan siyasa generally, kafin mu zo kan juzi'iyar 'yan ƙananan abubuwan da kuma za mu sake fashin baki akan su?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda babban malaminmu ya fara bayani, a siyasa, kalmar siyasa wato ana mata fassarori ne daban-daban. Kowace al'umma tana fassara ta da yadda ya mata daɗi ko yadda take ganin za ta ci gajiyan wannan abu.
Na'am.
Amma in ba haka ba, ai siyasa a larabci shine tsarin shugabanci, sasa ya susu siyasatan.
Siyasa.
A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙa'id, shine shugaba na farko. Domin menene siyasa? Shine ka jagoranci al'umma, ka jagorance su ta hanyar da za su samu amfani, ta hanyar da za su amfanar, ta hanyar da za a samu haɗin kai, ta hanyar da za a samu mu gudu tare mu tsira tare.
Na'am. Na'am. Na'am.
To malamai suna da babbar gudunmawa da za su bayar, kasancewansu wato su ne rabbaniyin, masu tarbiyyar mutane, masu renon mutane, masu ceton mutane, masu tsame mutane daga cikin duhun jahilci zuwa ga haske irin na musulunci, masu tsame mutane daga gaba da ƙeta da shauran abubuwan da ke iya kawo rikici a junansu, su shiryar da su.
Na'am. Sai shi. Na'am.
Su ne ainihin likitoci masu magungunan da likitocin da suke fiɗa, suke ba da panadol, suke ba da abu, ba su da wannan. Shine a cire hasada da ƙeta da kuma shauran abubuwa na cikin zuciya.
Na'am.
Saboda haka malamai gudunmawar da za su ba da shine su ba da taujihi, su shiryar da wa'annan da suka shiga cikin fage na siyasa, nuna musu cewa lallai siyasar nan dole ne sai an yi ta, ba makawa, tunda duniyan ta canja.
Na'am.
To akan tafi ne bisa ga irin tsarin da kuka samu kanku a kai.
A ciki.
In a cakuɗe yake, wasu suna da ra'ayin duk abin da ya cakuɗa da wani abin da bai da kyau, to ba dama wani ya shiga cikin shi.
Na'am malam.
Kuskure ne, saboda ya zo ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake rikici, lokacin da ya zo yake Maka, waɗanda suke shugabanci ba musulmai ba ne kuma suna yaƙarsa, amma haka ya haƙuri ya zauna a cikinsu, haka ya zauna har ya shekara 13.
Na'am. Na'am.
To kaga kenan dole ne ya zama cewa wannan mumina ali fir'auna wanda yake Allah ya bayyana mana shi a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban, haka ya zauna, minista ne shi, haka ya zauna a cikinsu yana nuna musu gaskiya, yana nuna musu kaza.
Na'am malam. Na'am malam. Ƙwarai. Yaktumu imanahu. Na'am.
To shi daurin malami sai ya zauna a gefe ya kalli abubuwa da idanduna guda biyu, idandunan basira, ya ga menene maslaha ya shirya mutane a kai, menene barna ya musu gargaɗi a kai, kar ku yi kaza kaza zai faɗi.
Na'am malam. Na'am. Na'am. To Allah ya saka da alheri malam. Anan kuma za mu sake dawowa ga Sheikh Abdul Wahab Abdallah. Malam, kun yi magana akan cewa dukan ku biyu dauri ko gudunmuwar malamai shine su kalli abubuwan jagoranci da idan basira, sannan su ba da shawarwari na gari. In ta kama inda za su yi umarni, su yi umarni cewa a yi kaza shi ya kamata. To amma malam, a matsayin malamai da kusan babban abin da suka mallaka shine ko dai mimbarin su ne yin huɗuba, ko kuma majalisai na karantarwa, ko kuma tara musu wasu manya-manyan jama'a masu mahimmanci a conference su yi musu magana. Shi malam, za su iya amfani da waɗannan kafafen domin taujihi, yin bayani, ba da shawarwari akan abin da ya shafi siyasa?
Ina zai yi, amma shi kuma an tafi sannu.
Na'am.
Shi malami, yanda malami na ya yi ishara kai,
Na'am malam.
malamin da ya san ya kamata, ina da hangen nisa, bai zai isa ya cewa ga facin da yake ba.
Na'am.
Kure ne malami fito.
Malam, sai ya zama shi uban al'umma ne, bai da jam'iyya kenan.
Ina kai ka karkan lakana mun.
Na'am malam.
Akwai.
PDP, akwai OOO, akwai EEE. Malami bai kamata a gan shi zamana ina cikin fati dumu-dumu, zai toshe masa alheri da yawa.
Na'am malam. Na'am malam.
Malami uba ne. Saboda haka ba za a gan ya fito karara a makarantansa da wazinsa, mimbarinsa, ya ce a zabi ne fati kaza, kara zabi ne ba. Don fatin da suke aji ba wanda aka so ko da sunanta Suratu Bakara ko Ali Imrana.
Tabbas babu.
Duk akwai kurakura a ciki, akwai mai kyau a ciki. To amma dukkansu akwai salihin mutane.
Allahu akbar.
Abinda malami zai yi, ku zabi mutum nagari na kirki ko ina yake, ko wace in jami'a.
Aiwa. Ko a wace jam'iyya yake.
Ku zabi mutum mai hankali, mai amana, ba barawo ba, ba mai rashin amana ba, ba mai rashin tausayi ba, wanda ya san abin da yake yi.
Na'am.
To nan malami zai amfani da shi mimbari.
Na'am malam.
Ku zabi mutum nagari, wajibi ne malami faɗa wannan.
Na'am.
Zai amfani da shi a wajen karantarwansa, zai aure ko wajen daura aure.
Na'am malam.
Duk wurin da za a yi taro ya kamata malami in nuna al'umma cewa kar mu zama 'yan jagaliya, mu sai da mutuncinmu, mu sai da hankalinmu, mu sai da rayuwanmu, mu san ya kamata mu zabi wanda zai gina al'umma na lahiransu, gina su a duniyansu.
Na'am malam. Mm, duniyarsu. Allah ya saka da alheri.
Wannan malami haƙƙinsa ne ya zama wannan, amma malami fito karara e goyi baya ko ya ce na ma a zabi wanda aka gani dama, ƙasar Najeriya ce, akwai arna, akwai yan shi, wannan kuma bai da yan daru ne wannan.
Na'am. Mm. Ya goyi bayan jam'iyya. Na'am.
Domin yayin da mutum zai saya cewa kowaye a zaba, to bai masa abin da yake yi ba.
Mm.
Don ko mara kyau suke a zube, akwai mai kyau, akwai mara kyau.
Akwai ɗan dama-dama.
To amma wanda yake da son zuciya zai zo ne ce to Najeriya ce kasa ce arniya, duk azabi kowaye facin ba a jina ciki. A'a, akwai salihin mutane a ciki.
Allah ya saka da alheri. Malam, to bari in koma wajen ɗan uwan naka. Malam, gashi malam ya faro mana bayani akan usulubin da ya kamata a ce malami ya bi, sannan kuma ya nuna mana zai iya amfani da mimbari ko kafarsa wajen nuna wa al'umma cewa lalle su dage su zaɓi na gari. A irin hikima da Allah ya baku malam, muke son a ɗan ƙara nusantar da malamai akan usulubin da ya kamata kuma a da su yi amfani da shi a wajen wayar da kansu wanda za su yi zaɓen da su kansu inda za a zaɓa.
To Malam Umar, abubuwa ne masu rikitarwa musamman a ƙasashen Afirka.
Mm.
Wasu suna ganin shi malami ma kwata-kwata abin da ya shafi siyasa ma kar ya magana a kai.
Na'am. Kwarai, tabbas muna son daman za mu zo mu duba wannan matsalar.
Ok.
Na'am malam.
Wasu kuma suna ganin shi malami bai cancanci ma ya shiga fagen siyasa shi a zaɓe shi ba.
Mm. Tofa.
Wasu kuma suna ganin ya kamata.
Mm.
So wannan abu ne wanda ya kamata dole a kalle shi ta fuskoki daban-daban.
Na'am malam.
Ba dalilin da za a ce kar malami ya shiga fagen siyasa ko a zaɓe shi ko ya zaɓa ko ya fito a cikin wani fati ya ce shi ma yana buƙatan a zaɓe shi.
Mm.
Domin me? Domin magana ake na shugabanci.
Mm.
In ana son a yi shugabanci na haƙiƙa, malamai su ya kamata su yi shugabanci.
Na'am.
Don su suka san me Allah ya ce, me ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Mm.
Amma da yake zamani ya zo sai aka raba bambanci tsakanin addini da siyasa, sai aka raba su.
Mm. Mm.
Sai aka aiki addinin kuma addini ɗaya tak. Da duk maganar da ake ana nufin malamin addinin musulunci shine bai cancanci ya tsaya a siyasa ba.
Tofa. Musulunci ƙwarai. Mm.
Amma shauran addinai mun ga fasto. Yanzu misali kamar shugaban ƙasar, kamar ƙasar Najeriya, wanda yake mataimakin shugabanta fasto ne, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai ya fito. Mm. Fasto ne tabbas. Sannan ba shi bai na ɗaya, wasu sun fito takara a wani.
Ba shi ba ne. Akwai kuma wanda suka yi gwamna, su dukansu fastoci ne, ai malamai ne a cikin wancan addinin, malamai ne.
Mm. Mm.
Amma malami iri na mai rawani haka irin wannan ba dama ya fito, mutanensa ne za su fara wato caccakalansa.
Na'am. Mm. Mm.
To abin da wato aikin malami a nan shine malamai su tashi su fahimtar da mutane, su ilmantar da su, su nuna musu akwai inda malami zai iya fitowa, akwai inda kuma ba zai fito ba.
Na'am malam. Ba zai fito ba, na'am.
Akwai lokacin da ya kamata ya fito, akwai lokacin da bai kamata ya fito ba.
Mm.
To wannan ɓangaren kenan.
Na'am.
Ɓangare na biyu kuma dole ne malami ya fito ya koyar da mutane kamar yadda malam ya faɗa, siffa ake faɗa.
Mm. Na'am malam. Mm.
Domin a matsayinka na malami shugaba, Kana da al'umma, al'umman nan duka suna fati daban-daban.
Mm. Mm.
In muna da fati 20 da wani abu, to duka wanda suke bayanka suna wannan fatin.
Na'am. Mm.
To kaga idan ka fito ka ce kai wane ne naka, ko ka fito kai faɗa da wane, gobe kuma ka ga da wanan da wane da kake faɗa domin shi sun je sun haɗe, kuma ya za ka yi?
Mm. Ƙwarai. Sun yi maja. Na'am.
To kaga ashe malami ya kamata ya zama mai hankali, ya zama mai tunani, ya zama wanda zai dinga nusarwa ne. Siffa kaza da siffa kaza ita ce mai kyau, siffa kaza da siffa kaza ba ta da kyau, mai siffa kaza da siffa kaza, kamar malami da sarakuna a yanzu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am malam.
Yawwa, sarakunanmu da muke da su, kaga ba dama wani sarki ya fito ce shi zai tsaya a zaɓe shi, ya fi ƙarfin wannan, shi uba ne.
Mm. Tabbas shi uba ne na al'umma.
To haka masu ma malamai suka zama iyaye, to sai su zama kowanne ka bashi mutuncin shi, kuma kar ka zuga waɗansu ko ka ɓata waɗansu ko ka ci mutuncin waɗansu ko ka fito ka yi amfani da mumbarinka don ka cimma burinka.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
A kai shiryarwa ne naka, idan mutane sun shiryu to alhamdulillah kana da ladan adadin waɗanda suka shiryu.
Na'am. Mm. Mm.
Idan kuma ba su shiryu ba, to kai ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka.
To malam, Allah ya saka da alheri. Abin da ya kamata a ce mun tattauna na gaba shine wannan matsala ta masu ganin cewa malamai bai kamata su sa baki al'amuran siyasa ba. Amma kafin mu je in na dawo wajen Sheikh Abdul Wahab zan dan yi ƙarin gishiri kaɗan.
Mm.
Akar makalla dangane da matasan malamai.
Mm.
A kullum su za su nuna maka ba su da mawƙif guda ɗaya akan wannan harkar siyasa, amma wasu lokuta sukan hau mimbari su yi zafi, su yi ta faɗan maganganu akan shugabanni. Wanda la'alla in mun fahimci wannan karantarwa da kuke yanzu cewa sun saba ma turbar malinta ko kuma ba haka ya kamata a ce malami ya kasance ba. Wane kira da wane jan hankali da jan kunne za a ma wa'annan matasan masu da'awa?
Malam Umar, kafin mu je wannan wurin,
Na'am malam.
shine mun ci amfani da mimbari,
Na'am.
a amfani da wajen karantarwa da wajen abin da ya shafi wajen duk daura aure, wajen da jama'a sun haɗu, malami za su isa da sako inda malam ishara.
Na'am. Duk inda jama'a suka taru. Na'am. Mm.
Matasa wanda sun san abin da ya kamata, zagi ko ci mutunci a wajen mimbar ba nasa ba ne.
Na'am.
Ko wani ya yi wani laifi ka zo ka ciccake shi a cikin wannan mimbar ba daidai ba ne.
Mm. Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kudwatul hasana.
Mm.
Shi ce ma balu kawai mutum yana zaune na jin a jika ya san shi ne, amma ba ambace sunansa ba.
Mm. Na'am.
Ina da kyau in ka ga mutum ya yi wani abu ko ka san me ya yi.
Mm.
Misali, an ce wani gwamna ya yi kaza, wani dan majalisa ya yi kaza, wani ya yi kaza. To wannan ka tashi mimbari ba shi ka yi turerensa ba.
Mm.
Amma duk dan ya majalisa ko wani gwamnan da ya ce kure game da addini,
Mm.
ya yi addini, ya ci mutunci addini, to nan za a fita a yaki wannan kalmomin da ya amfani da su,
Na'am malam. Mm. A mai da martani da hanyar da ya dace.
amma da martani wannan ba koyaushe ne yi amfani da mimbari na da haɗari ba.
Mm.
Amma mutum ya kuskure, gwamna ya yi wani abu, musulmi wani jagora ya yi wani kuskure, ba shan turare shi a wajen mimbari ba, bai kamata ba.
Mm. Na'am malam. To malam, Allah ya saka da alheri.
Akwai nasiyan da zaka zo ka zauna da shi ko ka rubuta masa wasika ko ka faɗa abin da za a yi.
Mm. Na'am.
To amma mutum da ya fito ya yage tere a jini, ya ci mutunci a jini da dan mulkin da yake da shi, to ya ce kura ce cas.
Mm. Sai a mai daidai da abin da ya. Na'am malam. To Allah ya saka da alheri. A dakta, idan na dawo wajenka akan wannan gaba ta matasan malamai masu da'awa, su suna ji a ransu ne cewa dattijawan sukan gaza saboda ba sa jin muryarsu a rediyo da kafafe suna tashi suna cewa shugaba ya kure kaza, kure kaza ma dai akwai kure ne kar an saba. Kamar hujjar su shine saƙon da dattijawa suka kasa isarwa ne suke isarwa. Akwai taujihi da za a yi a nan akan wannan fahimta?
Eh to, idan duk da ka rakaza akan matasan malamai, akwai in kashe matasan malamai ana nufin mutane su ɗauka 'yan saffa-saffa da shauransu.
Na'am. Shekaru 20 da na'am.
Eh to, akwai dattijo ma da shi ma siffan shi na matasa ne.
E ƙwarai, a ce
Ta matasa. To lalle, to malam da a haɗa a yi magana.
To dole ne a lura.
gaskiya ne.
Na'am, na'am malam.
Wasu za ka ga in sun tashi suna ɓaɓatu, suna zagin shugabannin, suna cin mutuncinsu, ba komai suke nema ba illa abin da su kai bakinsu, ko a ba su wani mukami, ko a sa su a cikin wani kwamiti ya zama ana damawa da su.
Mm. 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 Ƙwarai.
To in ba a yi da su, to shi kenan za su zo suna zage-zage, wanda yake wannan kuskure ne.
Mm.
Kamar yadda malam ya faɗa,
Gaskiya ne. Na'am malam.
Ina tare da shi ta wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma na ɗan saba masa, duk da girmama shi da nake yi, malami na ne sauransu. Ba kowane lokaci ne ko da kuskure gwamna ne ko
shugaban ƙasa ko ɗan majalisa.
shugaban ƙasa ko Minista ko ɗawaye ko ɗan majalisa ko ciyaman na local government da sauransu, in ya fito ya yi kuskuren, ko da da addini ne, altaki a fito kuma akan mimbarin a yi masa ba.
Kamar wasu mutane ne mu'ayyane ya kamata su
sai ya zama cewa ya kamata a bi hanyoyin da ya faɗa ɗin nan tukunna, ko da addini ya yi, domin a addinin sai ka duba waye shi, wataƙila shi bai.